Wanda ke tambaya ta, don Allah malam, menene hukuncin matar da take neman maza? Mata aure ce, amma kuma tana neman. Na ce yanzu mata aure ce ne? Ta ce wallahi to gaskiya mata masu aikata haka suna da yawa. Kuma wallahi har lissafi suke. Akwai wadda ta ce wallahi yaro saurayi wanda ke lalaci da shi yanzu ya kai 100, kuma da mijinta na aure. Akwai yaron da da kukan shi yake faɗa min matar wan shi ke neman shi. Wan shi bai nan, tafiya yake yi. Cikin dare ta taso mishi, yana kwance cikin falo bisa kujera, sai ga an kunna fitila, ko da ya duba sai ya ga mace ta fito tsirara haifuwar uwarta. Ya tashi ya ruga, ce na zuwa, ya diba ba makulli, ga makulli nan ga hannunta. Sannan idan bai yarda da ita ba za ta kuwa, kuma ita mace ce ta sai da za ta yi ta kulle shi. Wanda duk ya zo zai la'ance shi. Don haka ya yarda da ita. In ma ya yarda da ita kuma ga motoci na yayan nashi, za ta ba shi mota guda ya riƙa shiga, kuma za ta riƙa ba shi kuɗi da sauransu. Amma ita kuma duk lokacin da ta neme shi, to ta same shi. A haka aka yi wannan daren, Allah bai taimake shi ba, ɓanna ta auku tsakaninsu. Amma garan shi yana dibin ya cuci yayan shi, kullun abin na damun shi. Kullun abin na damun shi. In yayan ya dawo ya dubi fuskar yayan nashi sai ga babu daɗi. Har ma yana tambaya ta, wai wane duk da fara'ar da kake da ita yanzu baka da ita? Sai ce, a wallahi ba komi. Saboda yana ganin yayan nashi bai cancanci irin wannan sakamakon ba, ya kyauta mai, ya mai abubuwa da dama ga rayuwa. To ku kalli wannan, yanzu shine abin da ke faruwa. To mace ma'abuciya nasaba da kyau ta neme ka, ka ƙi, bayan duka hormones ɗin da ake producing cikin jikinka an yi producing nasu. An samar da physiological and psychological changes cikin jikinka, amma kuma ka sa tsoron Allah gaba ya rinjayi sha'awarka, wannan ba ƙaramin abu ba ne.